إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu damar yin azumi na 18, wanda yau muna daren 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekara ta 2024 na Swaniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala muna cikin surata Ali Imran, muna darasi na uku a cikin wannan sura. Za dai mu sake maimaita aya ta 7 insha Allah, sai mu dora. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Na'am. Allah subhanahu wataala kamar yadda jiya muka fassara, za mu maimaita a gurguje, yana yaban kansa, yana bayyana wata falala da yawa ababen halittu, musamman mutum da aljanu, mutane da aljanu, wanda mafi girman falala Allah ya saukar da littafi ya aiko manzo domin ya nuna musu yadda za su bauta masa subhanahu wataala. Allah yake cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba, shine dai wannan wanda ya saukar ma da littafi. Yace minhu ayatun muhkamat, a cikin littafin na alqur'ani da akwai ayoyi waɗanda muhkamat, manufa ko dai muhkamat kamar da muka gabatar da jawabi, shine wanda dalilan su suke a fili, abubuwan da suke ɗauke da shi na sako yake a fili, kowa zai iya ganewa. Ko muhkamat kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa duk wanda yake so ya ga wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda hatiminsa ya kasance ya karanta waɗannan ayoyi guda 10, ya ce al-muhkamat, manufa waɗanda ba a shafe hukunce-hukuncensu ba. Ta haka muhkamat ko dai wanda ma'anar suke a fili, ko kuma ka ce waɗanda aka shafe wanda ba a shafe hukunce-hukuncensu ba habbarin annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya. Almuhim al-muhkamat yana nuna dalilan a fili suke. Yace humna ummul kitab, kuma su ne mafi yawan ayoyi na alqur'ani mai girma. Amma sai ce wa ukharu mutashabihat, wasu daga cikin ayoyin da aka saukar ka kula bai ce wa mu'azzam ba, sai ce wa ukharu, wancan kuma aka ce hunna ummul kitab, kenan yan kaɗan ne wanda suka kasance mutashabihat, wanda za a yi magana Allah ya yi bayani Kaga ba kowa ne zai iya ganewa ba, an gane? Zai kasance jahili sai ma ya buƙaci malami. Yau da zai kasance da alƙur'ani kowa zai karanta ya gane, to me amfanin malami? Ko ka gane? Ana ja aya ka gane, na gane, to me yasa zaka zo koya? An gane? Yanzu me amfani ka zo? Yana da amfani? Kai ma ka sani, na sani. To don haka waɗannan muhkamat da mutashabihat don su ake tafiya neman ilimi ma, saboda kana son ƙarin bayani a kansu. Tare da cewa shi ɗalibin ilimi har muhkamat kullum an karanta an fassara sai ya ji abin da bai sani ba, sai ya ji wani ƙarin bayani na ilimi, wanda haka ilimi Allah subhanahu wataala ya yi shi da falala masu ɗimbin yawa. Ya ce fa amma allazina fi qulubihim zaygun, amma kaga wadanda a cikin zukatansu da akwai zaygun. Ibn Kathir ya ce shine me a cikin zuciyarsu da akwai dalal, manufa bata da kaucewa daga tafarkin Allah. Yace fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bin abin da ya kasance mutashabi a cikin alqur'ani, wanda ma'anarsa bata fito fili ba, wanda jiya mun yi dogon numfasa a wannan wajen, mun ba da misalai yadda 'yan bid'a suke kafa shubuhoyinsu da wasu ayoyi na alqur'ani domin su batar da bayi na Allah subhanahu wataala. To ga muhkamat masu ɗimbin yawa sai su bar, sai su kamo mutashabi guda ɗaya da shi za su ce za su kafa hujja. Allah ya ce abin da yasa suke haka ibtigha alfitnati, domin neman fitina. Ibnu Kasir ya ce ai al-idlal, suna so su batar da bayi ne. Wa ibtigha tawili, ya ce domin neman tawili, ya ce manufa sarful lafzi an ma'aniha, shine canza lafazi akan yanda yake nufi. Allah ya ce kaza sai sai ai abu kaza ake nufi. Istawa sai sai istaula, kaga sai suka ƙara istawa sai istaula, kaga sun yi ƙari guda biyu ko da me da ta da lamu suka yi ƙari a wajen. Sai a ce yadullah sai ni'matullah, kaga wannan duk tahrifi ne. To Allah ya ce fa yattabi'una ma tashaba minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili. Yace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin wannan mutashabi din sai Allah. Mun ce wajen wakafi guda biyu ne, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasikhuna fil ilm. Wani ba wanda ya san tawilin mutashabihat ɗin nan sai Allah shi kadai da kuma tabbatattu akan ilimi. Ko kuma kaza wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kamar yadda mun fi saba da haka, ba wanda ya san tawilin wannan mutashabihat din sai Allah. Muka ce mutashabihat gida biyu ne, da wanda hukunci ne yake buƙatar malami ya ƙarin bayani, da wanda kuma a'a magana ne akan siffofin Allah da wasu ababe na gaibu. Wannan ba wanda ya sani sai Allah. An kaza wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ka dace. Manufa abin da ake nufi ba wanda ya san waɗannan ababen sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Amma an ka ce wa rasikuna fil ilm kaza nan ya nuna ma al'amura na hukunce hukunce na shari'a ake magana, ba wanda ya san tawilin su a bisa yanda suke sai Allah da tabbatatu akan ilimi. Domin babu wani ilimi kamar da Salman yake faɗa, babu wani ilimi wanda ya kasance a nan bayan duniya ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Yace ya koyar da mu, ya ce har shiga ban daki ya umarce mu kan mu fuskanci alƙibla da fitsari ko bayan gida, sannan ya hana mu kaza, ya hana mu kaza. Yace babu wani tsuntsu da zai yawo a sama inda yana da ilimi face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. An gane ko? Na'am, dan haka wannan shine wakafin. Yace wa rasikhuna fil ilmi, in ka tsaya a can nan sai ka zo kuma wa rasikhuna fil ilmi, tabbatattu akan ilimi, yaquluna suna cewa amanna bihi. Malafa ko da ba su gane al'amura na gaibu ba, ba su gane ababe yanda asalin yaya fuska Allah take, ya hannun Allah yake bisa hakika, sun tabbatar da cewa Allah yana da waɗannan sufofin, amma yaya suke? Yaquluna suna cewa amanna, mun yi imani bihi da duk abin da ya zo daga wajen Allah subhanahu wataala, kullun duk gaba ɗaya min inda rabbina, daga wajen Ubangijinmu.
Mu san shi ba mu san shi ba, dai Allah da manzon sun faɗa, mun amince da wannan. Kamar yadda aka rawaito Imam Shafi'i, Allah ya gafarta masa, yana cewa amantu billahi wa bima jaa anillah ala muradillah, wa amantu bi rasulillahi wa ala ma jaa wa bima jaa bi rasulillah ala muradi rasulillah. Yace na yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar abu sayin da Allah yake nufi, ko ban gane ba ko na gane. Yace na yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yace a bisa yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da, ko na gane ko ban gane ba, haka ne. Ta dan hakika shi da yake ta Iyas ne mai bayarwa, shi ne mai duk wani albarka da duk wani abun nan in kaga an bayar to daga Iyas ne. Ka yadda ko ka yadda, ka gane ko ka gane, dole daga waye? Ko daga Iyas ne. To ƙarya ne, mu daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wannan aya ta isa ta ƙaryata su. Allah ce ba ku duk wata ni'ima da kuke da ita duk gaba ɗayanta daga Allah take. Na'am, ya ce wa ma yadhakkaru, ba mai wa'azantuwa da wannan jawabin illa ulul albab, sai ma'abota hankula. Ibn Kasir ya ce ma'abota hankulan nan wanda ake nufi, ya ce ai inna ma yafhamu, lalle wanda yake fahimta, wa ya aqilu, yake ganewa, ya tadabbaru alma'ani, yake tadabburin ma'anar alqur'ani ala wajiya a fuskokin su. Yace ulul uquli as-salima, su ne ma'abota hankula miƙaƙu, awil fuhumi al-mustaqima, ko fahimtoci wanda suka kasance su ma miƙaƙu, su ne ulul albab ɗin. Sai Allah subhanahu wataala ya ce rabbana la tuzigh qulubana. Ibn Kathir ya ce Allah subhanahu wataala yana faɗi, yana hakaitowa daga su ma'abota ilimi wanda suke sallama al'amura zuwa ga Allah, cewa Allah ne kadai ya san al'amura na addini wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, dan Allah shi ya sani. In abin da ya shafi abubuwa na gaibu ne, to sun sallama ga Allah subhanahu wataala. Da haka cikin addu'a su suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka batar da zukatanmu, ba'da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu. Ai la tamilla anil huda, kaka karkatar da zukatanmu daga shari'a, ba'da id aqamta alai, bayan ka tsaida zukatan namu akan shari'a. Wala taj'alna kalladina fi qulubihim zaygun, kada ka sanya mu kamar waɗanda a cikin zukatansu da akwai cuta ta bata. Alladina yattabi'una ma tashabaha min alquran, waɗanda suke bin abin da ya kasance tashabihi cikin alqur'ani. Walakin sai dai sabbitna ala siratikal mustaqim, ka tabbatar da mu akan tafarkinka miƙaƙe, wa dinika alqawim, da addininka mai ƙarfi. Rabbana la tuzigh qulubana, suna ta ya Allah ka karkatar da zukatanmu, ba'da idza daitana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana, kuma ka ba mu, min ladunka, daga wajenka. Me za ka ba mu daga wajenka? Rahma, rahma. Ibn Kasir ya ce ai min ladunka ai min indika, ya Allah ka ba mu daga wajenka rahma, rahma ya wadda za ta kasance tusabbitu biha qulubuna, tusabbitu biha qulubana, wanda wannan rahmar Allah da ita za ka tabbatar da zukatanmu akan shari'a. Wa tajma'u biha shamlana, da ita za ka haɗe rarrabuwanmu. Yace wa taziduna biha imanan wa iqanan, da ita kuma wannan rahmar za ka ƙara mana imani da yaƙini. Innaka antal wahhab, hakika kai ne al wahhab, mai ba da kyauta. Ka kula kamar yadda muka sha faɗi, sunayen Allah subhanahu wataala in za ka yi addu'a kullu suna da wanda ya dace. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana suna 99, ya ce 100 ba 1, 100 ba 1 99, duk wanda ya kiyaye su dan aljanna ne. Can kuma Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Muka ce kowanne suna da akwai addu'a da ta dace da shi ko yanayin da ya dace da shi.
Yanzu me yasa zaka ba da sai ka ya salam, ya mai aminci, amintar da ni kenan. Kai me tawassuli da sunan Allah ya salam. Ka taba jin ganin wani zai faɗi ce ya gafur, ba sunan Allah ba ne, wajen ba ne ba wajen gafara ba ne, neman mene ne, neman aminci, neman aminci. An gane? To haka mara lafiya, Allahumma anta shafi, kaji ya ce Allahumma anta ghaniyun, anta al-ghani, kaji haka ko anta razzaqu, kai da kake neman lafiya yanzu ta arziki yake. To da haka kowane suna da inda ya dace, ina fata an gane. Na'am. Can da Allah ya bayanin kaɗaitakarsa, shi kaɗai za mu bautawa, kuma da haka aka halice mu, ba khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin, bana neman arziki a wajen su, wa ma uridu an yut'imun, bana so su ciyar da ni. Sai ce inna Allah ne huwa razzaqu, sai ce hal Allah, hakika Allah shine mai azarta, domin shi ya dace da bayanin da ake, amma bai ce inna Allah huwa al-halim ba. An gane? Kamar yadda muka faɗa cewa wani balaraban ƙauye ya ji an karanta wasariqu wasariqatu faqdahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Yace ƙarya ne, sai ce ba Qur'ani ba ne wallah, sai ce magana ce ta Allah, eh wallah to ba Allah ne faɗa ba, in haka ne ai ba hikima. Yace to ya take? Yace ni ba haddace ba, ban sani ba, amma dai magana Allah ce ba haka take ba. Wace ya jawo shi ya ɗauko Qur'ani sai ga wallahu azizun Hakim, sai ce ai gaskiya ne Allah ya ɗaukaku, shi yasa bai tausaya ba, ya yi hikima wajen sanya wannan hukunci. Sai ce wannan shi ne daidai. Sai ce amma ba zai yi ana zancen a yanke hannu, ya ce da ya ka gafo da an yafe ba za a yanke ba. Ina fata an gane. To da haka wajen addu'a ka dage, da addu'ar da zaka ka dinga duba munasabarta, sai ka ɗauko wani suna na Allah sai ka sanya. Kana son wadata, kana son arziki, al-ghani, ar-razzaq, ar-raziq, irin suna zaka ɗebo. Kana neman rahma, ga al-ghafur, al-ghaffar, ga at-tawwab, ga waɗannan sunayen su zaka nemo. Kana neman kaza, za haka zaka ta nemo sunayen Allah subhanahu wataala kana yi. Nan kaga addu'a su rabbana la tuzigh qulubana, da ka zo wa hab lana min ladunka rahma, sai ce me kuma innaka wa hab lana, ka babu, sai ce innaka antal wahhab, kai ne mai bayarwa. An gane? Na'am. Yace Ibn Abi Hatim ya rawaito inda Ibn Kathir da sanadinsa, ya ce shi ma ya rawaito daga Ibn Jarir din at-Tabari da sanadinsa har zuwa ga Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. Tace hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, ya mai zuyar da zukata ka tabbatar da zuciyata ala dinika kan addininka. Thumma qara'a, sannan ya karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Mana ba kakka rudi da shari'ar da kake kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana neman tabbatuwa akan addini. Kai dinwa Annabi Yusuf sai an gama gwagwarmaya sai zo addu'a da ya dogon bayani na falalar da Allah ya masa, sai ce tawaffani musliman, ka kace ni ina musulmi. Annabin Allah kai yanzu da wani zai ce Allah ya saka mutu a musulunci, zai ce ba na sa haka, ko ba gawa kai balafanka da aure zazzawa, kai zuciya tana hannun Allah. Dole ba mamaki wata rana za mu iya ba da wani yanki na labarinsa wanda ake kiransa Abdullahi al-Usaimi. Wannan bawan Allah da farko al'amarinsa abin mamaki, wasu mulhidai suka yi ɓatanci ga addinin musulunci, suka cutar, suka faɗa, suka yi kaza. Ya rubuta littafi wajen yi musu raddi. Littafin fita da shi wani in ya tsaya sai a dawo da shi. Yau a wannan littafin ya bayani filla filla shigoyinsu, ya yi musu raddi ɗaya bayan ɗaya. Manyan malamai, malaman su bin Baz da waye, suka yi yabe shi, suka ce a zamanin nan ma ba a samu wani wanda ya irin wannan rubutun ba.
Wani cikin malamai ce kai wannan ya samu ticket ma na aljanna, saboda yanda yake kyautata masa zato. Amma yau da gobe sai da ya dawo ya warware wannan kai, daga baya dama yana inkarin babu Allah ba, ya da babu Allah gaba ɗaya, ba wai ya da ɗan bandiri ba ko da a ya dama mulhidi gaba ɗaya, ba shi da magana banda aibata musulmi da musulunci gaba ɗaya. Kuma a wannan kafircin ya bar duniya, wal iyad billah. Saboda haka ya zama wajibi mu dage da roƙon Allah subhanahu wataala tabbatuwa akan addini, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Kuma hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce zukatan 'yan adam suna ƙarƙashin juyarwa, gudanarwa ta 'yan yatsan Allah mai rahama. Manufa in Allah ya so yana haka, kawai sai ga mutum yau gobe jibi sai gan shi ya da ɗan giya. Ba shi ne limamin nan ba, ko ba garin limamin harami ba, daga limancin harami ya dawo ɗan kiɗa da mawaƙi da ɗan fim, ya da ɗan Kannywood. Eh, kaga ai wannan ci gaba ne ko ci ba? Ai ba zan ce ba kai tambaya. Harami ba duk duniya ba inda yake wannan matsayin. Kana limamin wajen sai ka dawo mai ka dawo kai ma ka da akto da bindiga a hannunka kala harbi, ka da halatta waƙa, ka da halatta kaza da wasu ababe makamantansu. Wannan intikas kenan. Sai sa kullum ka dinga roƙa Allah subhanahu wataala tabbatuwa akan addinin Allah subhanahu wataala. Yace rabbana, suna cewa kuma ya Ubangijinmu, innaka jami'un nas, hakika kai ne jami'un nas, mai hada mutane, li yawmin la raiba fi, ga wani yini wanda babu kokonto akan zuwansa zai zo. Yace inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari, yinin nan dai zai zo. Ai mala ya ce yaquluna, suna ta fi du'a'im, addu'a su, innaka ya rabbana, ya kai Ubangijinmu, hakika kai satadma'u baina khalqika, da sannu zaka hada tsakanin halittunka gaba ɗayan su, yawma ma'adi, ma da za su dawo wajenka, wa tufassil bainahum wa tahkum fihim, ka rarraba tsakaninsu, kai hukunci tsakaninsu, fi ma ikhtalafu fi, cikin abin da suka samu saɓani a cikin su, wa tajzi kullan bi amali, kuma ka sakantawa, kai ne mai sakanta kuwa da aikin sa. Yace wa ma kana alaihi fi dunya min khairin wa shar, da abin da duk wani ya kasance a kansa a nan duniya na alkhairi ko na shari, ya Allah kai ne mai haka. Ka kula, ba daga cikin sunan Allah ka ce jami', an gane? Dan wani za ce ko a cikin wancan ma hadisin wanda ya kasance da'ifi, wanda Tirmidhi da wannan sa suka rawaito, sunayen Allah nan guda 99 da akwai jami'u. Ko ba ka jin wancan na ya jami'u ya Allah, ko ba ka ji ana ya Allah? Ba sunan Allah ba ne jami'u, an gane? Siffa ce in an haɗa, kamar a ce fa'alun lima yurid, sai ka ce sunan Allah fa'al. Na'am, kaga ba haka ba ne. Al-ikhbar anillah ne, ba da labari akan Allah shine innaka jami'un nas, kai ne mai hada mutane. Haka nan fa'alun lima yurid, Allah yana aikata abin da ya so, abin da duk Allah ya nufata zai aikata, ba shi da wani abin da zai hana shi. Ni da kai abubuwa nawa muke so mu bai yiwa ko a yau ɗin nan, saboda ƙuracewar lokaci, saboda baka da kuɗi, saboda babu dama, saboda suna da yawa. Amma Allah subhanahu wataala shi duk abin da ya so, lokacin da ya so, a yayin da ya so, haka abin nan zai kasance subhanahu wataala. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Na'am. Allah subhanahu wataala ce da ya ba mu labarin mu'minai, za a da kuma magana akan kafirai, saboda shi alkur'ani masani ya kasance ko wanda yake ba da ya ba da labarin can ya dawo nan, domin kowa a taɓa shi, mumini ya tabbata akan imaninsa, kafir ya tsoratar da shi, in ya mutu akan wannan kafircin nasa to lallai ba zai ji daɗi ba. Allah ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafarta, lan tughni anhum amwalun wala auladun min Allah shay'a. Yace dukiyarsu da ƴaƴayensu ba za su amfana musu komai a wajen Allah ba, saboda suna alfahari, nahnu aktsaru amwalan wa aulada, mu ɗin nan mun fi yawan dukiya, mun fi yawan ƴaƴa, wa ma nahnu bi mu'azzabina, mu ba za a azabtar da mu komai ba. Sai Allah ta a gaya musu cewa ƴaƴansu fa da dukiyarsu ba za su amfanar da su komai a wajen Allah ba. Sai ƙara ma wa ulaika hum waqudun nar, sai ce kai wayannan su ne ma makamashi na wuta, saboda kamar yadda Allah ya faɗa wata aya ne akan wuta, waqudu yake bayani waqudaha annasu wal hijara, abin da zai kasance makamashi na wuta mutane da duwatsu, su ba makamashi ake watsa ba, a'a mutane. An gane? Ibn Kathir ya ce Allah yana ba da labari akan kafirai cewa su ne makamashin wuta. Yace a yaushe? Yace yawmu la yanfa'u az-zalimina ma'diyatuhum, a yinin da azzalimai malafa mushrikai ma'ziratuhum la yanfa'una la yanfa'um, malafa uzurin da za su bayar, Allah abin da ya faru kaza ne, ya Allah kaza. Allah ya ce wannan yinin, a wannan yinin haka zai kasance, ranar da mai uzuri uzurinsa ba zai ba shi amfani ba. Walahumul la'natu, kuma suna da la'anta, walahum su'ud dar, suna da mummunan gida makoma. Yace walaysa ma utuhu fid dunya min al amwali wal auladi binafi'il lawmi inda Allah, abin da aka ba su a nan duniya na dukiya da yaya ba zai su amfana da su komai a wajen Allah ba. Yace wala bimunjihim min azabihi, kuma wannan abin ba zai tseratar da su daga azaba ta Allah ba. Wa alimi iqabihi, da mummunan uqubarsa. Bal kama qala ta'ala, ce kai ya kasance kamar da Allah ya ce wala tu'jibka amwalan wa auladahum, ya ce kai kada dukiyarsu da 'ya'yansu su burge ka, ya kai annabi da ya kai wannan mai karatun. Innama yuridu Allah an yu'azibahum biha fid dunya, Allah so yake azabtar da su a nan duniya, 'ya'yan ma su gana ma, dukiyar ma wance ce ya bashi wance, da ƙarshe paralysis ta kama ka saboda dukiyar kana ganin za ka lalace. A nan duniya Allah ya azabtar da kai da 'ya'yan da dukiya. Wata zahaqa anfusahum, wata zahaqa anfusuhum, kuma ransu ya hasara, sai hasara kansu kenan. Wahum kafiruna, suna hasara, suna kafirai. Kamar yadda Allah ya ce a wata aya, la yaghurrannaka taqalluba alladhina kafaru fil bilad, wanda za ta zo mana a nan gaba cikin wannan sura. Allah ya ce kada jujjuyawa waɗanda suka kafarta a cikin garuruwa ya ruɗe ka. Yau shi ne a Spain, gobe a Ingila, gata a Saudiya, sita a Dubai. Wai kana magana jiya na ma wai wallahi ina Dubai lokacin shekaran jiya ma ina Spain. A suka diga ya diga burge ka. Allah ta kada ya ruɗe ka, wallah kada ya ruɗe ka. Mata'un qalil, Allah ce rayuwa ce ya kaɗan, suma ma'awahum jahannam, sannan makoma su wutar jahannama. Wa bi'sal mi'ad, ya ce tir da makwanci ta kasance wutar jahannama. Ka san wani kawai in ya ga Alhaji yana saurin tafiya nan da nan sai ta sha'awarsa ko kai wannan ya san duk duniya, kai wannan bawan Allah, kai ni ma da Allah zai sa da je ko ƙasa biyu ce A jirgin nan dai ni ma da ɗan ɗana, ai kaza ai ka kada wannan ya ruɗe ka. An gane? Shi yasa Allah da ya ci da yake so ya haƙurtar da annabi da sahabbai, ya nuna talakan nan dai su ne naka. Ya ce la ta'adu aynaka anhum, ya ce kada ka ɗauke kanka da kansu, kullum kana kallon su ne ababen kallonka, su ne dai makusantanka. Kaka nemo ka tafi kan neman masu kuɗi da walila, a'a, wa'annan talaka su Allah yake so ka kasance tare da su. Saboda haka ka nisanci duk malamin da zai kasance ba shi da wa'azi sai wani gidajen masu kuɗi, sai a wajejen shura an ce za a yi wa'azi, an gayyace shi a ina unga Hausa, kai ta talakawa ba zai je ba. Nasara GRA, a to masha Allah, a ina gidan Abata ko ina ya san in yaje ya san wata kilo mutane 10 ne za su saurara, amma ai zai taso da wajen 500,000 ko sama da haka. Shi bai da kan ba wanda ya saurara, shi dai a ba shi abin da za a ba shi a biyu zuwa ya lasu waje. To Allah yana gaya mana, ya ce innal ladina kafaru, inji Ibnu Kathir, ya ce Allah ya ce hakika waɗanda suka kafarta, ya ce ai bi ayatillah, suka kafirce ayoyin Allah, wa kadzabu rusula, suka ƙaryata manzanninsa, wa khalafu kitaba, suka saba littafinsa, walan yantafi'u bi wahyihi, ba su samu amfani da wahayi na Allah ba, idan an da ya'i da yawa annabawansa. To irin wannan ya ce lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta amfana musu komai ba, wala auladuhum, haka na 'ya'yansu su ma ba za su amfana musu komai min Allah sha komai a wajen Allah ba. Yace wa ulaika, irin waɗannan hum waqudun nar, su ne makamashin wuta. Yace ai hadabuha, irin kiwaran wuta, allati tusajjaru bi, wanda ake hura ta da shi, wa tuqadu bi, wanda ake hura ta da shi. Ka kauli kamar faɗin Allah, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. Yace lalle ku ɗin nan da duk abin da kuke bauta koma bayan Allah sai makamashi ne na wutar jahannama. Antum laha wariduna, ya ce ku din ga wutar sai kun gangara, ko kun ki ko kun so, sai kun gangara cikin wannan wuta din. An gane? Sai Allah ya ce mana kada abi ali fir'auna, ya ce wannan kamar irin al'ada ce ta iyalai na fir'auna, wallazina min qablihim, da waɗanda suke kafin su, su ma wannan hanyar taku kafirai, to su ma irin ta suka bi kafiran zamanin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce Dahak da Ibn Abbas sun ce kaza abi ali fir'aun aika sani'i ali fir'aun, kamar irin aiki irin al'ada ta iyalan fir'auna. An ce iyalan fir'auna wa ake nufi? Wai farko zai fara shiga? Wani ya ce matan fir'auna, ai wata zai ta mumina ce. A shi ne zai fara shiga. Annabi yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawm al-qiyamah. Aha, adkhilu ala fir'auna. Kana nufin ba fir'auna? Abin da ake nufi da ala fir'aun shine na farko da duk wanda ya bi shi shine ake kira sa ala fir'aun. An gane? Kamar za a zo a ce alu fulan, sai a ce baya ciki, a shine me? Shine na farko. Inda ba shi bai da za a samu iyalan nasa. Iyalan da ake nufi wanda suka bi shi akan mai kafirci. Shi yasa malamai suka ce faɗin ka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ali ay atba'uhu, shine wanda duk ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashi alkiyama, kawan matansa, ƴaƴansa da duk sun shiga nan. Shi yasa za ga a wata riwaya an ce wa ala azwajihi wa zurriyatihi. An gane? Aka rarrabe ma dan ka san al daban, azwaj da zuriya daban. An gane ko? To shine nan ya ce aika sane ya ali fir'aun, kamar irin aiki na iyalai na fir'auna. Yace haka nan an rawaito daga Ikrima da Mujahid da Abu Malik da Dhahak da dama daga cikin malamai wanda suke cewa ai ka sunnati ali fir'aun, kamar sunna ta iyalan fir'aun. Duk dai da a ce da aiki da sunna An ce sunna manufa akan ta aka taso kuma akan ta ake tafiya, ko ba gaba ko ka fi'il ali fir'aun, duk dai in ka fassara duk ma'ana ɗaya zai da kamar irin aiki na mutanen fir'auna. Ya ce kai wa ka shabahi ali fir'aun, da kamanceceniya da me da iyalan aiki na irin aiki na mutanen fir'aun da iyalansa. Mala ya ce wal alfadu mutaqariba, ya ce duk lafazin kusa da kusa ne wajen ma'anarsu, ba cin karo. Yace wa da'abu, abin da ake nufi da addabu, ya ce bit taskin, addabu da taskin sanya ɗauri akan hamza ɗin, wa da da, an gane? Yace wa tahrik, in kaga dama zaka iya motsa shi kace wa da'abu, da'abu da da'abu, an gane? Ko da'abu ko da'bu, ko ne ka faɗa duk daidai ne, kamar gashi ne ka ce sha'arun ko sha'arun, kai ɗaure ainihin ɗin ko kai mata fata, duk wannan babu laifi a larabci. Ya ce ka naharin, kama ana cewa naharin da naharun, ka ga dama kai mai ɗauri, kai ɗaurin ha, ka ga dama ka mai ka motsa ta ya dawo fata. In an gane an gane, ba gane ba Allah ba da lada. Ya ce huwa as-sun'u wa sha'nu wal halu wal amru wal ada, malam ya hada ba. An ce kadabi, abin da ake nufi malam ya ce shine aiki da sha'ani da hali da al'amari da al'ada. Manufa an ka ce kadabi zaka iya cewa kamar aiki da sha'ani da hali da al'amari da al'ada tawa ali fir'aun, mutanen fir'auna. Yace walladina min qablihim, da waɗanda suka kasance kafin su, su ma sun zo da irin wannan shashancin, sun aikata wajen kafirci da ƙaryata manzanni. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, suka yi imani, suka ƙaryata manzanninmu, suka kuma yaƙi manzannin. Kasan ko kafiri ne, za ga duk al'ummomin baya in ka lura mafi yawanci za ga lokacin da ake halakar da mutanensu sai bayan sun gama ƙaryata, in sun ƙaryata kuma su zo suna neman yin yaƙar gaskiya ɗin da ma'abota gaskiya, sai Allah ya saukar da bala'insa a kansu. Ka duba Fir'auna, sai da ƙarshe duk ya iskanta ana rabbukum ala ma alimtu lakum min ilahin duwai, Allah ya rabu shi. Amma da ƙarshe Annabi Musa ta kai kuma ku shiga gida ku dinga yin sallah ma a gida, ku yi haƙuri, dan cutar da mu kafin ka zo, bayan ka zai ubangijin ku zai halakar da maƙiyanku, sannan ya sanya ku a bayan ƙasa ga me za ku aikata. To Fir'auna shi abin ya masa yawa, ya ce kai yau ya aika a sala Fir'aun fil madaina hashirina, ya aika garuruwa duk da suke ƙarƙashin sa, kowa ya so duk rundunoni su zo. Inna haula ila shirzimatun qalilun, wa'annan yan jama'a ne yan wa inna lana laghaibun, sun fusata mu, wa inna la jami'un haziruna, muna tsoratar da kowa kan wanda ya zo na. Za aka taso za a yaƙi wa in mutane shi ba kun kansa ba da kansa ya ce la shirzimatun qalilun, ya ce yan kaɗan kuma da a yi wannan gangamin nan da a yi mutane ne ka ce mutane 10, sai a nemo wajen mutane 100,000, a ce mutane 10 na za bai za a yi wasu to ya kasu za ku taya ko da in roket ne da kowa a hannunsa, in kuka to kafin su kace mutane da ya kun kama ƙarshen ta da ke rago. To da ƙarshe ba sai Allah ta fa aka na min jannatin zuwa ƙarshe. Wannan sababin ne ya sanya aka halakar da su. In ka je su mutanen Salih, sa Annabi Nuh da makamantansu, duk gaba ɗayan su sai bayan sun ƙaryata kuma sun zo suna yaƙar annabawan, sannan Allah subhanahu wataala yake halakar da su. To wannan sunna ce ta duk wani kafiri a duniya wanda aka yi a baya, kuma ita ce sunna sa har yanzu. Dan haka shi kuma sunna Allah subhanahu wataala in an yi haka shi ma ga sunnarsa, ya ce ne fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. Wallahu shadidul iqab, Allah subhanahu wataala mai tsananin hukuma ne.
Kamar yadda ya ce wa kullan akhadna bi dhanbi, kowanne daga cikin su mun kama shi da zunubinsa ne. Ya ba da labarin wa minhum wa minhum wa minhum, kowa yanda ya halakar da shi, kowa irin sakamakonsa shine sakamakon bala'in da zai same shi, kamar yadda malamai suke bayani. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana mu da su baki ɗaya. Ina gani mu tsaya a nan ko sai mu tashi a gaba ta gaba, saboda ayar doguwa ce. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katira. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.